Aljanu suka dame shi, ko aljanu suka dami 'ya'yansa, ko aljanu suke taɓa mai mu'amala, ko aljanu suke sa shi bacci, ko aljanu suke sa shi mantuwa. To sai ya samu ganyen magarya ɗanye guda 101. Ya samu ganyen magarya ɗanye guda 101, kowanne a rubuta masa sunan Allah guda ɗaya. Kowanne a rubuta masa sunan Allah guda ɗaya. Misali, tun daga Allahu za a ɗauka ɗaya, Arramanu biyu, haka sai ya kai guda 101. Sai a bar shi ya bushe. Idan aka bar shi ya bushe, sai a zo sai a ɗebo shi, sai a samu turaren jan muski. Idan aka samu turaren jan muski, sai a haɗa a cakuɗa wannan ganyen. Yawansa ba zai fi ɗan saman nan ba, sai a ɗan ɗaga turaren jan muski, sai a ɗan mummurza shi haka, a mummurza shi haka, sai a dinga yin hayaƙi ko a gida, ko a shagon kasuwa, ko a ɗaki, duk inda shaiɗanu suke takura wa mutum a yi wannan. Amma na yi mantuwa, ganyen magaryar ba a rana zai bushe ba, a ɗaki za a sa shi ya bushe. Idan aka sa shi ya bushe a ɗaki, da yardar Allah za a samu abin da ake so. Sai sirri na biyu kuma, ga mutumin da shi ma dai iska suka dame shi, to sai a samu ganyen tumfafiya guda 11. Ganyen tumfafiyan nan guda 11, duk guda ɗaya a rubuta masa Ayatul Kursiyu. Duk guda ɗaya a rubuta masa Ayatul Kursiyu, kaga kafa 11 kenan. Shi ma sai a bar shi ya bushe. Idan ya bushe, sai a samu still ganyen magarya, shi ma sai a haɗa. Sai a samu turare ɗan duwala da jan muski, sai a haɗa, a ƙara dukansu tare. Idan ya bushe, sai a samu sai a rinƙa yin hayaƙi safe da rana da daddare. In Allah ya da duk wanda iska suka dame shi, ko wanda yake aiki jinnal ammarat suna ɓatar da shi, ko mutum yana wuridi bacci ya zo masa, ko mutum yana lazumi bacci ya zo masa, ko mutum yana karatu bacci ya zo masa, shi ma idan yana amfani da wannan, da yardar Allah za a samu sauƙi. Allah ya sa mu dace.